Yau 17 ga watan 10 shekara 2025 miladiya, ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da saka ya kawo mu wannan babban birni na Bauchi domin gaisuwa ga babban shehin Shehi Abdullahi Usman Bauchi Hafizahullahu, Allah ya kara mashi lafiya. Na farko wannan wuri gida ne a wurin mu, dama har kullum muna faɗa cewa muna da cikin Bauchi, kuma muka ga ya kamata mu duba Shehu da jiki, sannan kuma mu gaida al'umma masoya gaba ɗaya. Sannan kuma bayan wannan gaisuwa akwai abu da dama da ya kamata mu faɗakar da al'umma da kuwa. Na daga cikin abin da muke so mu faɗakar da al'umma shine akwai waɗansu waɗanda suka taso su aikin su ba shigo da mutane cikin musulunci ba, shi ƙoƙarin su fidda mutanen da ke cikin musulunci. Kuma ko sanda suka zo duk abin da kasan suna yi yanzu to sun tadda ana yin wannan abin dama a musulunci. Na farko sun tadda akwai masallatai, akwai mahaddata alkur'ani, akwai muminai mabiya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan wata gudunmuwa ka kawo a musulunci, menene yana ina? Sallah ka tadda ba a yi, azumi ka tadda ba a yi, zakka ka tadda ba a yi, daga cikin abubuwa na addinin musulunci kai abin da ka zo yi ma cewa a rage wani abu daga cikin musulunci, ba wai ka zo da wani abu ba ne wanda ka tadda ba a yi. So, amma kuma alhamdulillah al'umma sun farga. Dama ni abin da na observe shine akwai ɗan sakaci da aka samu lokacin da shi Allah ya ƙara mashi lafiya yake da ƙarfi da lafiya, to kusan sai aka bashi filin dagai kamar shi kadai, domin shi da ma tafiyar shi straight forward ce kawai. Kai da ka sha gaba shi banke ka kawai yake yi kawai. Baya kewaye kewaye haka ya kalli yamma. So ana cikin tafiya, to kuma ɗan adam Allah ya mashi limit, ko kana raye akwai lokacin da ƙarfin ka zai ragu. To amma alhamdulillah yanzu kuma sai Allah ya kado yanzu akwai matasa, wasu ƴaƴa ne na Shehu, wasu jikoki, wasu kuma ɗalibai ne ma kawai. An tashi tsaye yanzu ana so a nuna wa waɗanda suke ganin cewa kamar suke da fawa ko suke da ƙasa ko yanzu ma gaba ɗaya su ne, ana so a nuna cewa lallai hakika al'ummar musulmi masoya manzon Allah suna nan. Kuma yanzu kamar da suke kafirta dukkan al'ummar musulmi sai su kaɗai. Yanzu in muka zo mu ce to yanzu mun yarda da kafircin nan, musulunta za mu, to muna so mu ga da mene ne zaka musuluntar da mu. Farko kalmar shahada, duk duniya ba mai faɗin kalmar shahada kamar ɗan ɗariƙa. To in ka zo musuluntar da shi, da me zaka musuluntar da shi? Ce mun ɗaya. Akwai littafi na musulunci wanda shine certificate na addinin musulunci, shine alqur'ani. To su kuma al'umma yan tsangaya da dariƙawa mahaddata qur'ani ne. To yanzu in ka zo musuluntar da su, wani littafi ne zaka ba su? Sannan daga cikin musulunci wanda ya musulunta akwai sallah da ake yi lokaci biyar. To yanzu sai mutum ya zo ya musulunta, to tun da yanzu zaka musulunta da shi, ita sallah da ba yana yi, to me zaka mishi? Ya kamata ka tambaye kanku. Kalmar istighfari da ke cikin addinin musulunci, ba wani mutum da a kowace rana yake yin istighfari kamar dan dariƙa. To yanzu in ka zo zaka musulunta da shi, wani ne zaka bashi na musulunta? Ko yanzu ka musuluntar da shi ne dan ka sanar da shi iyayen annabi na wuta? Shi ne abin da ka zo ka sanar da shi, shi ne shiga musulunci. Tun da yanzu su a ɓangaren su, wato gwarzon shekara shine wanda ya batanci ga annabi, to wannan shine zaka ga ana ta kawo caffa daga ko ina ana ba shi kariya. Wannan abu shine ka samu matsayi a wannan shekara. Kuma wannan abu haka ya faru, an yi a wannan gari da muke ciki Bauchi, da aka samu wanda ya batanci daga kowane gari tahowa ake, ana ba shi lambar girma, ana ba da cewa yanzu shine gwarzo na shekara. Kuma yanzu gashi ya faru a birnin Kano cewa yanzu wannan abin da ya yi shine gwarzo na shekara. To na daga cikin abin da ya taɓa ni cewa wanda haka ta faru ya fito ya ce to shi wai yana goyon bayan abin da ɗalibin shi. To wannan dole mu kuma mu fito mu nuna mutanen duniya cewa mu Muhammadawa muna tare da Annabi Muhammad. Yanzu muna nan a matsayin mu na Muhammadawa, duk wani mutum wanda ya yarda da manzon Allah kuma yake ganin girman shi, yake ganin darajar shi, ya zama bai yarda a taba annabi ba, muna tare da shi. Bambancin fahimta kuma ko yanzu aka zamanar da mutum aka yi maku bayani ɗaya, mutum ɗaya ya maku bayani ku 10, Yanda wannan zai fahimta ba lallai wannan ya fahimta haka. Saboda haka akwai bambancin fahimta, amma babban abin da ya haɗa mu ya fi dukkan abin da ya raba mu shine Annabi Muhammad. الذين آمنوا وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. يبدي mutanen waɗanda suke ƙarfafa annabi, suke taimakon annabi, annabi bai raye yanzu, amma a zahiri yadda muke tare da shi sai Allah ya ce wa fikum, shi annabi wa fikum rasuluhu, cikin ku annabi na nan. Ashe kai a cikin shukurin kai ya zama kai da kowane lokaci kana tare da annabi. Ina fata an gane. Ba a ce wa fikum, aka ce cikin ku annabi Muhammad yana nan. Kenan yanzu duk inda kake Allah ya ce ma annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim, annabi shine mafi soyuwa ga dukkan al'umma. Sai ya zama kai in za a sare wuyan annabi to ka miƙa naka a sare na annabi ya tsira, sannan ka zama musulmi. Domin shine aka sha ma wani sharadi, ba inda Allah ya ce wanda ya bi Allah ya bi annabi, amma ya ce wanda ya bi annabi ya bi Allah. Yanzu nan kai tsalle ka ce yanzu ai tauhidin da suke nuna wai tauhidin ka bai yiwa, wai sai ka faɗi na ƙasa na annabi shine tauhidi. Ba ka da fata basira irin wannan. Shi Allah ce maka yawa may yuti'ir rasula ala ramma.
الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
May yuti'ir rasula, duk wanda ya ma annabi Muhammad da'a faqad da Allah, to ya bi Allah kawai. Kenan bin annabi shine bin Allah. Shi yasa wani wuri zaka ji an kawo su da damiri ɗaya, wallahu wa rasuluhu haqqu ayyuhu. Ina fata an gane. Da ya ce ati'u Allah wa rasuluhu sai ya ce wala tawallaw anhu, maimakon ya ce ma anhu ma. Ina fata an gane. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu, sai ya ce ma amran, sai ya ce ma amrayn ba. Ina fata an gane. Sai kawai an kawo ma damiri kwara ɗaya. Kenan bin annabi shine bin Allah. Sannan sai Allah ya sa wani sharadi, ya yi maka jawabu sharɗi a ciki, ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun kasance kuna son Allah to fattabi'uni, ku bi ni, ni annabi Muhammad, sai kun bi ni sannan yuhibbukum Allah, sannan Allah ya so. Ashe shi annabi shine gate din cewa Allah bai an saka sam sam sai ka biyo ta hannun annabi Muhammad. Sai ka ce Allah za ka yi yanzu wai direct kai wurin Allah zaka kai, tauhidi ne. Wasu saboda fara tauhidi sai ka ce shi annabi mutum ne kamar kowa, saboda haka wai wannan shi ne. Kuma wanda mutum ya magana sai a ce ma dan bidiya ne. Saurara da Allah, har annabi ya rayuwa ya kare ba wani mutum da ya taba wani laifi aka ce wannan laifin sunan ka dan bid'a da kai kaza kai dan bid'a. Magana ce da suka kirkira. Abinda ake nufi bid'a da aka ce kurma kuntu bid'an min ar-rusul, wato fararen abu. To fararen abu suna da iyaka, sai in cewa aka yi wannan abun haram ne. Amma fararen abu yanzu ne duk cikin shi muke rayuwa, daga cikin shi ga wani na hannuna ba kirba kuma karatu nake yi da shi, kuma an gano wa kuma fararen abu ne. Kenan cewa kamar yanzu nan shehin da ya karatu yanzu ya gaya mana, kuma abu ne da mun daɗe muna jin Shehu Dawud kuma Allah ƙara masa lafiya yana cewa annabi bai yi ba, ya ce ba shi ne hujja. Annabi ya hana shine hujja. To wannan duka ayoyin Alkur'ani ma suna goyon bayan wannan abun, saboda yanzu a rayuwar da muke yi da Allah ya faɗi abubuwan da za ku hau sai ya ce muku wa yakhluqu ma la ta'lamun, sai ya ce ma wal khayla wal bighala wal hamira, sai ce li tarkabuha wa zinatan, sai ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wal khayla maqulun bihi am lahu wa khalaqa Allahu al khayla kenan, Allah ya halicci doki, wal bighala da alfadari, wal hamira da jaki, sai ce li tarkabuha dan ku hau, wa zina da kawa. To da ya tsaya yanan sai ya ce maka wa yakhluqu ma la ta'lamun, nan gaba ma zai ci gaba da halitta abin da ba ku san shi ba. To wannan abun tun da annabi bai amfani da shi ba sai ka ce bid'a ne kenan. To dan haka abin da muke sanar da al'umma cewa duk inda wani mutum yake masoyin manzon Allah muna nan tare da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan aka samu bambanci akan wani abu tsakaninka da shi, shin wancan abu ne da kuka saba akan shi, shi wannan abu ya kai manzon Allah? To ashe babban abu ya haɗa ku, sauran abubuwan da suka raba ku wannan daban ba su kai darajar shi manzon Allah ba. Saboda haka duk inda yanzu wani masoyin Annabi Muhammad yake, jiya a cikin maganganun da muka yi sai ya kara ya ce kai ko ba ka sallah in kana son Annabi Muhammad muna tare da kai. Wannan kuma Qur'ani ne, shehi bai karanta, shehi bai gaya muku ba, Qur'ani ne ya gaya muku da Hausa, ku fassara ku da kanku.
Shine wa in ahadun minal mushriki nastajaraka hatta yasma kalam Allah. Sai yana mushrikin zai zo, amma aka ce ka rungumo shi har ya ji maganar Allah. Ba wai ya musulunta yesu ba. Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka, ya ce ma kuma ya ce maka la yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kuma marasa sallah ne aka ce wa tuqsitu ilayhim, ku masu adalci. Yace ma inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. To amma yanzu mu kawai ko muna da dama ba su ɗaya ce idan suna so mu haɗu ga baki ɗaya kamar haɗin kai da suke ta nema da sauran al'umma, to dukkan al'ummar da suke nema ɗin nan ai haɗin kai da su, babu waɗanda ba sa maulidi. Don haka mu haɗu da su wurin maulidi sai a mu haɗu wurin maulidi. Sannan kuma abu za su yi wani aiki da ke gaban su farko, ƙungiyoyin nan nasu guda biyu da suka rabu, wanda ya kafa ƙungiyar ya iya kukan da zai har ya gajiya da su ya gaza haɗa kansu, kuma yanzu sun gaza haɗa kansu, to sai sun haɗa kansu tukunna sannan su nemo wani aiki. Ga matsala cikin gidanka ka gaza magance ta, wanda ya kafa ku har ya gama rayuwa ya kuka ba ku haɗu ba, kuma yanzu ka ce za ka haɗu da wani sai ya biya ma buƙata daga baya ka ce mai mushriki.
Allah ƙara ma lafiya.
Shi yasa muka ce duk abin da kuka yi ma iyayenmu sai mun rama musu, sai mun ci riba. Wannan sai an ci riba wata.
Farko dai muna godiya wa malam.
An ce wai su kunna janareton.
Da farko dai muna godiya wa malam. Iko ya nuna masa ya zo ziyara wajenmu, ya zo ya gaida babanmu Maulanmu Sheikh, wanda kowa ya riga ya san irin girma da yawa Allah.
Bari mana nuna ina aiki.
Mu a nan shi shehi ƙofar sa buɗe take. Duk wanda zai zo ya ziyarce shi, mu dai ga munan yawanci mutanen da wakila ra'ayinmu ba ɗaya da su ba, ba mu samu irin su malam ba su zo su ziyarci shehi su girmama shi a addinance. Alhamdulillah, kamar yadda malam ya faɗa, mun zo ne muka haɗu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Anti, kalla.
Kuma muna kira ga dukkan masoya manzon Allah a zo a haɗa tafiya guda ɗaya, ji tsoron Allah, a yi adalci a al'umma. Insha Allah, Allah ya taimake mu. Insha Allah,
Malam Musa, an ce Malam Musa, kunna janareto wai.
muna yi wa malam fatan yadda ya zo lafiya. Ziyaran kuma babanmu, Allah ya saka masa da alheri. Muna kira ga dukkan musulmi a haɗa kai,
Malam Mu'azu, gaya musu wai ya ce a kunna janareto.
kamar yadda ya faɗa cewa kowa ya riƙe irin aƙidar shi. Inda muka haɗu da yawa ya fi inda muka rabu. Mun imani da Allah, mun imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna da sallah, muna da azumi, muna da haji. Duk ya haɗa mu. San ra'ayi kuma kowa daman da irin ra'ayi. Amma mu dai inda muke, duk wanda zai ja wani hadisi ko wata aya ya ce wai an kaskantar da manzon Allah, ba mu yarda da wannan. Wannan magana mutane.